Rikicin siyasar jihar Kano ya ɗauki sabon salo, inda jam'iyyun APC da PDP da kuma NDC mai alaƙa da tafiyar Kwankwasiyya ke fama da rikice-rikicen cikin gida bayan zaɓukan fidda gwani, yayin da ake tunkarar babban zaɓen ƙasa baki ɗaya na shekarar 2027. A jam'iyyar APC ana ci gaba da fuskantar rashin jituwa tsakanin sansanonin siyasa daban-daban da ke neman karɓe ragamar jam'iyyar a jihar. Ɗaya daga cikin rikice-rikicen da suka fi ɗaukar hankali shi ne wanda ke tsakanin mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin, da ɓangaren da ke da alaƙa da tsohon shugaban APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, tare da tsohon mataimakin gwamna Murtala Sule Garo. Masu sa ido kan harkokin siyasar Kano na ganin cewa kowane ɓangare na ƙoƙarin faɗaɗa tasirinsa cikin tsarin jam'iyyar gabanin zaɓen shekarar 2027, lamarin da ke haifar da gasa mai zafi kan rabon muƙamai da tikitin takara. Haka kuma APC na fuskantar wata taƙaddama tsakanin Sanata Kawu Sumaila da Honorable Kabiru Alhassan Rurum, inda magoya bayan ɓangarorin biyu ke ci gaba da fafatawa kan rinjaye a wasu yankuna a jihar. Rikicin na ƙara nuna yadda jam'iyyar ke fama da ƙalubalen daidaita muradun manyan jiga-jiganta. Baya ga haka, sauya sheƙar Gwamna Abba Kabir Yusuf da wasu jigajigan Kwankwasiyya zuwa APC ya haifar da sabuwar matsala a cikin jam'iyyar. Wasu daga cikin tsofaffin mambobin APC na zargin cewa ana fifita sababbin masu shigowa wajen rabon muƙamai da tsarin shugabanci. Rahotanni sun kuma nuna cewa tsarin rabon iko da ake dangantawa da kaso 60 zuwa 40 tsakanin tsofaffin APC da sabbin masu sauya sheƙa ya janyo rashin gamsuwa tsakanin wasu jigajigan jam'iyyar, waɗanda ke fargabar rasa tasirinsu kafin babban zaɓen shekarar 2027. A ɓangaren NDC kuwa, rikici na ƙara ƙamari sakamakon zarge-zargen da ake wa jagoran tafiyar Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, na tsayar da 'yan takara ta hanyar sasanci maimakon buɗaɗɗen zaɓen fidda gwani. Rahotanni sun nuna cewa cece-kuce ya ƙaru bayan bayyana tsohon mataimakin gwamnan Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo a matsayin wanda ake gani zai zama ɗan takarar gwamna, yayin da ake danganta tsohon ɗan takarar gwamnan APC Nasiru Yusuf Gawuna da kujerar sanatan Kano ta Tsakiya. Wasu jigajigan tafiyar sun bayyana rashin jin daɗinsu kan yadda aka gudanar da tsarin, suna masu cewa an ware wasu mambobi masu tasiri daga damar fafatawa cikin adalci. Masana harkokin siyasa dai na ganin cewa rikice-rikicen da ke addabar APC da NDC, tare da matsalolin da PDP ke fama da su a wasu yankuna, na iya sauya yanayin siyasar Kano baki ɗaya, suna kuma hasashen cewa watanni masu zuwa za su kasance masu muhimmanci wajen ƙayyade irin ƙawancen siyasa da za su mamaye zaɓen shekarar 2027. Sadiya Yahaya Isa, FBM Hausa International.